Za mu suka ga mu dalilan shi na zuwa a taƙaice.
Alhamdulillahi, mai girma mataimakin shugaban kasa kuma wanda muke fatan ya zama shugaban kasa namu, wato Chief Yemi Osinbajo, Allah ya yi masa zuwa wannan jiha tamu, wannan gari namu na Katsina mai albarka, ba don komai ba sai don ya zo ya nuna alhini, ta'aziyya akan rashin da aka yi ga uwa tamu, da uwa tamu, kaka tamu, masoyiyarmu, uwar mai girma shugabanmu Alhaji Ɗahiru Bara'u. Da farko zan fara da yin addu'a ga Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala akan Allah ya yi rahama, ya yi gafara, ya yi jin kai ga wannan rashi wanda muka yi. Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makoma a gare ta da dukkan sauran musulmi. Allah kuma ya ba mu haƙurin wannan rashi da muka yi ga su iyalan da dukkan mu baki ɗaya. Allah kuma ya sa mu cika da imani. To wannan shine makasudin zuwan shi mai girma Vice President, kuma alhamdulillahi ya samu zuwa wajen wannan ɗan uwa namu a gidansa, ya yi masa gaisuwa, ya masa ta'aziyya. Daga nan kuma ya yi ma shi kanshi mai girma gwamnan wannan jiha tamu a ɗaukakin al'ummar wannan jiha, ya yi masu ta'aziyya, ya nuna ainihin alhini akan wannan babban rashi da aka yi, domin ya shafi jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Duk wanda aka ce ainihin mahaifi ya rasa mahaifiya, komin girmansa, ko shi ne ainihin shugaban duniya baki ɗaya, ba ƙaramin rashi ba ne. To balle kuma wani wanda yake shugaba ne na jama'a baki ɗaya. Kaga wannan rashin ya tashi ma daga gare shi, ya shafi duk waɗanda suke tare da shi. Saboda haka ya yi wannan ta'aziyya ga gwamnan jiha, kuma ya yi ga shi kan shi mai girma sarkinmu, Sarkin Katsina, a kan wannan rashi. To wannan shi ne makasudin zuwansa a wannan jiha. Kuma kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, shi mutum ne kamili wanda yake da irin wannan ikilasi na tausayi da jin kai, inda duk aka sami irin wannan za ka ga yana ƙoƙarin duk abin da yake sai ya samu lokaci ya kai ziyara inda ya kamata. Nan ba da daɗewa ba, kusan mako 2 ko 3 da suka wuce, ya je Kano domin ya yi irin wannan ta'aziyya a rashin da aka yi na limamin, babban limamin da muke da shi na Bayero University Kano. To duk wannan yana cikin halayyarsa, don haka ba abin mamaki ba ne ba zuwan shi a wannan karan.
Na'am, Dokta, al'umma a jihar Katsina suna ta magana kan shi Professor Yemi Osinbajo. A taƙaice, me ya bambanta Professor Yemi Osinbajo da sauran 'yan Najeriya?
Abubuwan da ya bambanta Osinbajo da sauran 'yan Najeriya, amma idan ka ce ainihin kamar sauran 'yan Najeriya, kamar babu wasu 'yan Najeriya waɗanda suke da halayya irin nashi, ba haka ba ne ba. Amma abin nufi dai, irin samun shugabanni irinsu irinsu yana da wahala. A shugabancin da ake da shi a yau, ya zama kamar na waɗanda suke da ra'ayin rayuwa irin kawai na masu aiki na manjagara. Ka san aiki na waɗanda suke amfani da manjagara, su ko da yaushe su tattara su kawo, kana jawo manjagara, ka ga ba can kake watsa shi ba, sai dai gaban ka kake tattarowa. To yawancin shugabannin da aka saba masu irin wannan halayya ne. Shugabannin da aka saba waɗanda suka san kansu da danginsu kawai. Shugabannin da aka saba gani waɗanda yake za su zo suna amfani da addini domin su rarraba kanun jama'a, su tattara su kawo wa nasu. Shugabannin da aka sani waɗanda ba su da kaifin hankali da za su kalli gaba su ga menene ƙasa take ciki, menene jama'a suke ciki, me ya kamata a yi. Shugabannin da aka saba gani waɗanda ba su da haƙuri da juriya da mutanen da suke shugabanci. Shugabannin da aka saba gani waɗanda yake irin ba su kallon ƙasar baki ɗaya a lokacin da suke al'amuransu, amma a'a, waɗanda suke mabiya addininsu, waɗanda suke 'yan ƙabilarsu, waɗanda suke 'yan garuruwansu, waɗanda suke 'yan jihohinsu, waɗanda suke 'yan rukuninsu. Amma shi inda ya sha bamban da yawa daga cikin irin waɗannan shaiɗanun shugabanni shine shi mutum ne wanda yake yana da kaifin basira, kamar yadda kowa ya sani farfesa ne, yana da kaifin basira kuma a wajen sha'anin doka, wajen law, wanda na tabbata zai yi amfani da wannan. Duk mutumin da ya san hukunci, Ya san kuma ya yanke hukunci, to na tabbata ya san abin da shi ke daidai da wanda ba daidai ba. Sa'an nan kuma mutum ne wanda yake haziki, wanda sai ya tsaya ya dubi abin da yake zai iya zuwa ya dawo a duk wasu harkoki waɗanda ya sa gaba. Hatta mu nan ɗin nan da muke aikin nan, tuntun muka so mu fara irin wannan aiki, amma kullum jawo akalanmu yake, a'a mu dawo, kar mu yi nisa, kar mu yi nisa, sai idan hankali ya kwanta, sai in an ba shi dama, sai in ya yi tuntuɓa, sai kaza kaza da sauransu. Har gobe abin da ake ciki kenan. A lokacin da wasu kuma su ƙoƙarin su shine su ta karta ƙasa su samo wasu da za su je suna ta tallar su baki baki. To mutum ne wanda yake shi yana da haƙuri na gaske. Shi mutum ne mai ɗa'a fiye da kima. In na ci ɗa'a a nan wurin, wanda yake yana da discipline, wanda yake kuma zai iya haƙuri ya jure jama'a ko waɗanne iri, wanda yake masoyi ne na Najeriya da 'yan Najeriya, ba ainihin na wani ɓangare na ƙasa ba, ko kuma wata ƙabila, ko kuma wasu waɗanda suke mabiya na addini. A wajen shi, duk da yake shi kansa malami ne na addini mai wa'azi wanda yake da mujami'a tashi, amma duk da haka nan wannan bai hana shi ya bambanta cewa irin wannan ai Allah dama ya riga ya halicce mu daban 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 daban, ƙabilu daban daban, harsuna daban daban, ba dan komai ba saboda mu fahimci kanmu, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: na halicce ku ba dan komai ba saboda ainihin ku fahimci kanku, a zauna lafiya, ku samu maslaha a tsakaninku. Idan ya so baki ɗaya zai iya yin mu duka Hausawa, ba magana wancan ɗan Chinese ne ko wancan ɗan Indiya ne ko wancan ɗan Japanese ne ko fayakun, baki ɗaya da haka zai halicce mu. Amma da ya halicce mu da waɗannan bambance-bambancen, ya yi ne saboda kamar yadda ake cewa diversity namu ya zama a blessing. To samun irin shugabanni irin su waɗanda suka san ko da akwai bambance-bambancen haka Allah ya so, bai kamata wannan ya zama hanzarin da za mu raba kanmu ba, sai hanzarin da zai sanya mu haɗa kanmu. To Osinbajo yana daga cikin irin mutane 'yan siyasa waɗanda tunaninsu ya Najeriya za ta iya kasancewa uwa ɗaya uba ɗaya ake, ko ba a zama uwa ɗaya uba ɗaya ba, amma ya kasance irin ma in bisa addinin mu na polygamy wanda ake da dama ga ainihin uba amma yana da ainihin mata akalla guda huɗu, sa'an nan ga kuma 'ya'ya nan da yawa, ga jikoki. To ƙasa haka take. To shugaba na gari shine wanda yake zai zo ba zai nuna bambanci tsakanin 'ya'yan wajen wance ba da 'ya'yan wajen wance, da uwar gida ce da ainihin ta biyu ce da ta uku ce da ta huɗu ce, duka nashi ne. To samun irin waɗannan wannan shugaba, ina tabbatar maka a halin da ake ciki sai irin shi irin shi irin shi.
To ranka daɗe, idan aka duba Najeriya wata ƙasa ce a iya cewa ta daban, musamman a nahiyar Afirka kuma a duniya baki ɗaya. Najeriya tana buƙatar shugaba wanda za a iya kiran shi lafiyayye. A irin wannan yanayi da ake gani a zahiri, Profesa Yemi Osinbajo ya ci wannan jarabawa?
A to kai ma ai da ganin shi baka ganin yadda yake tafiya da ya je wajen wannan ta'aziyya, da yadda yake saukowa daga jirgi, da yadda yake takawa kafin a je, da duk abubuwa da zaka riƙa gani yadda yake tafiya a ofis, ai da ganin shi baka kwatanta shi da wani ko wasu waɗanda suke neman takarar. Kuma su kansu abin da muke tunani shine idan dai wannan tafiya ta siyasa ta ɗauka-ɗauka ce, yau wannan ya ɗauka, gobe wannan ya ɗauka. Kuma cikin abokan tafiyar nan muna ganin kamar su Yarabawa kila a wani ɓangaren su na South West kila a ba su wannan dama. To babu wanda ya san gaibu, babu wanda ya san zai wanda zai riga wani a rayuwa, da mai ciwo da mara ciwo, da yaro da tsoho, wanda ba a haifa ba yana cikin cikin uwarsa, Allah yana iya ɗaukar shi. In ya so ya haife shi ya yi rayuwa ingantacciya ya shekara fiye da 100. To ba a iya sani, amma dai bisa ƙiyasi na ɗan adam akan haɗa shekaru da ciwo su zama ɗan ma'auni ga ɗan adam da zai ce a'a, idan ana neman shugaba to a nemi wanda yake gwargwadon hali yana da sauran ƙuruce-ƙuruce shekaru da zai zo yana bautawa al'umma.
Kuma yana da lafiyar da zai iya masa haka. To, bisa wannan, in ka kwatanta shi ba tare da na ambaci suna ba, da wasu waɗanda ake ganin suna nema ko kuma su ne isassu, za ka ga akwai ainihin bambanci. Kuma ina saka ran idan ga misali dama ce za a ba wani ɓangare na ƙasai, su waɗannan ba za su yi sakaci su yarda su ba wani wanda, in ba da misali wanda yake ba dole ya zama misali na abin nuni ba, ba kuma wanda da mu karin muka yi fata ba, amma haka Allah ya so. Irin yadda ga misali ɗan uwanmu, ubanmu, shugabanmu, marigayi mai kishin ƙasa, His Excellency, kowa ko ya san wanda nake magana, Alhaji Umaru Musa Yar'adua. A yadda ya taho da kishin ƙasa da zummar ya aiki, amma Allah cikin ikonsa ya ɗauki ransa. Wasu suna ganin ko a wannan lokacin nan waɗanda ma suka bayar da wannan daman, musamman ma shugaban ƙasar, kila suna ganin cewa eh, dama akwai wannan rashin lafiya, irin zarge-zarge na 'yan Najeriya da tunani irin nasu. Saboda haka irin an bayar da nufin cewa mulki ɗin ba tare da ya daɗe ba ya koma kudu. To, haka ne ko ba haka ba ne, zargi ne ko kuma tunani ne na 'yan boko ko na likitoci ko na 'yan siyasa, Allah kawai ya sani. To, a irin cikin wannan halin da yawa 'yan siyasa suna tunanin cewa ai ba za su yadda su kansu 'yan siyasa na wani ɓangaren su yadda irin wannan ta kuma ba, domin sai su ga cewa irin kamar sun ba wani ɓangaren na ƙasai waɗanda suke da mataimakin shugaba a wannan lokaci wata dama. Kana neman ka yi roro na tiya guda na wake, sai ka samu ainihin buhu ko buhun na da yawa. To, duk akwai irin wannan. Saboda haka ni ina ganin cewa yana da kyakkyawan lafiya da kuma shekaru da zai iya bauta wa ƙasar nan.
Dokta, mun gode ƙwarai, dokta.